So a barwa Najeriya a zamanin sa bayan ya ce kowa bai iya ba, harajin da ake dora mana, ta ina za mu fita mu je mu nemo kuɗi mu zo mu biya? Kuɗin man da ake so a ƙara mana, ta ina za mu fita mu nemo kuɗi mu biya? Kuɗin wutar da ake so a ƙara mana, ta ina ake so? Wai an gaji da mu ne? In an gaji da mu, a buɗe mana wuta mu mutu ba. Suna na Rahama Abdulmajid, kamar yadda mutane suka sani. Mun fito, lokaci yayi da ya kamata mu kira gwamnati akan cewa ta canja wannan salon kare haƙƙinmu da take yi. Shugaban ƙasa ya zo mana da ajandarsa ta farko ta cewa zai kare rayukan 'yan Najeriya. Abinda constitution ɗin Najeriya ya fara bashi kenan akai. Wannan kariyar ta koma alkawari. A daidai da Abuja nan bata tsira ba, an yi mata ƙofar rago. Yanzu tsaro ya koma manya ya su ya su, manyan ma sai wanda ya ci ya take. Don kana wani ɗan ƙaramin jigare jigarin babba ma ba wai kariya bace da kai ba. Abun kunya, bandits wane ne, kidnappers suna iya shiga bariki su je su saci soja. Muna ji ana yawo da shi a audio a social media, 'yan sanda na negotiation, suna roƙon yanda za a yi wanda suke kidnapping wai su sakan musu dan uwansu dan sanda mai makami. Me ake so a barwa Najeriya a zamanin sa bayan ya ce kowa bai iya ba? Harajin da ake dora mana, ta ina za mu fita mu je mu nemo kuɗi mu zo mu biya? Kuɗin man da ake so a ƙara mana, ta ina za mu fita mu nemo kuɗi mu biya? Kuɗin wutar da ake so a ƙara mana, ta ina ake so? Wai an gaji da mu ne? In an gaji da mu, a buɗe mana wuta mu mutu mana.
To, sanin kowa ne dai gaskiya abin da ya fi jan hankalinmu shine rashin tsaro a ƙasa. Kullum muna zaune tun muna jin labari a wasu ƙasashe ko kuma muna kallo a cikin wasu fina-finai, yau abin ya zo ƙasar mu. Cikin kana cikin ɗakin ka ma za a shiga a ɗauke ka je a kashe ka. Kana tafiya a hanya ka je neman abinci za a je a kashe ka. Kamar abin da ya ja hankalinmu yanzu dai har muka fito, wannan kisan gillar da aka yi ma 'yan uwanmu a Sokoto kenan da 'yan bindiga ake zargin sun sa musu wuta suka ƙone kurmus. Kuma abin babban takaici, abin tausayi shine har da mace mai juna biyu wanda wannan zafin gobara har ya kai ga ɗanta yana fitowa daga jikinta. Gwamnati muna ganin ta gaza irin abubuwan da muke so mu ta bamu. To shi yasa muka ce bari mu fito mu nuna musu cewa mun fa farka, ba ma buƙatar su bamu kuɗi, ba ma buƙatar su bamu komai, mun ban musu mulkin, amma dai muna buƙata abu ɗaya shine tsaro, saboda ko ba komai muna da buƙatar neman lafiya, ilimi da kuma abincin da zamu ci. Dole sai mun fita. To idan mun fita ɗin ana bi ana kashe mu, ana bi ana kama mu, sai mun ba da kuɗi, wani lokacin ka ba da kuɗin kuma a kashe ka.
Waɗanne irin matakai takamaimai kuke ganin ya kamata gwamnati ta ɗauka domin dakatar da waɗannan abubuwan?
Mu gwamnati ta fi mu sanin yadda za ta tsatsara abubuwanta na matakan da za ta ɗauka, saboda ita ce da ƙarfin iko, ita ce da jami'an tsaro, kuma ita ce da kuɗi. Amma mu dai a hasashenmu da muke shine muna ganin jami'an tsaron nan albashinsu ma guda nawa ne, shi kansu kayan aikin ba sa isa su. Yanzu misali idan an ce an ɗauki jami'an tsaro an kai su cikin daji, bindigogin da suke hannun wa'innan 'yan ta'addan sun fi na jami'an tsaro, ta yaya za a yi su kare rayukanmu? Idan ma kuma an ɗauke su an kai su, an bar iyalansu cikin zillimi, wani ma ɗan shi bai da lafiya, wani ya fita ma ba a karya ba a cikin gidan shi. Wannan tunanin ta ya za a yi har ya kawo ya ji bari ya sadaukar shi ma da rayuwar shi domin al'ummar ƙasar su samu su tsira. Sannan kuma gwamnati irin ta ƙasar na a ce suna amfani da waya su kira waya, a ce har yanzu an kasa tracing ɗin inda suke. Muna tunanin wannan ba hankali ne ba zai ɗauka ba. Kamar last year an zo an ce an dakatar da abubuwa sai an yi NIN number saboda a gano irin wannan, shin ina aka kwana?
To kamar da ina da ina kuka je yayin wannan zanga-zangar da kuka yi a yau?
Dama tun da yau farko ne mun ba da meeting point ɗin, watakan inda za mu haɗu a sakatariyar Audu Bako, daga nan kuma muka nufi gidan gwamnati kai tsaye saboda yau farko ne, kuma mun samu mun isa gidan gwamnatin, duk da dai ba a ban mun shiga ba, amma jami'an tsaro sun tare mu a hanya, muka yi musu bayanin abin da ya kawo mu. Don gaskiya mu ba zanga-zanga muka yi ba, zaman dirshan muka yi niyya yi, mu zauna mu wuna a wurin, mu yi sallar juma'a a wurin, mu ci abinci a wurin, idan yamma ta kowa ya tafi gidan shi ya ci Tashi gobe da safe za mu dawo. Dan ba mun fara bane wai yau ɗaya gobe biyu shi kenan, a'a, mun fara ne har illa masha Allah, har sai gwamnati, gwamnan Kano ko kuma shugaban ƙasa ko kwamishinan 'yan sanda ko IG sun fito sun gaya mana ga matakin da ake ciki, sannan kuma ga irin tsare-tsaren da aka tsara. To yanzu mun isa gidan gwamnatin Kano kuma mun yi magana da jami'an tsaro, sun gaya mana cewa sai dai mu koma.